بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwana masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika rayuwarmu akwai abin takaici a cikinta idan ka tuna cewa mu ne al'ummar Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama, al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same ta suna binne ‘ya'yayensu, suna yaƙar junansu akan kashe kaza kawai a shekara 200, wannan ya gada, wannan ya gada, ai ta kashe juna. Ya zo ya mai da su wannan al'ummar mafi alkhairin al'umma, ya daidaita ta bisa yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so bayansa su kasance. Yanzu a ɓangaren mu an dawo da irin wannan rayuwar mafi muni, shine mutum yana la ilaha illallah, in an ce Allah sa mu ga Annabi ya ce amin, Allah sa mu shiga aljanna ya ce amin, amma zai ɗauki makami ya tare ɗan uwansa musulmi ya sare shi da sunan daba. Wani mutum ya ɗauki kuɗi ya baka ka sha wata ƙwaya da niyyar ka je ka biya masa buƙata, daga nan ka zama riƙaƙƙen mara mutunci. Kawai kai aikinka shine ka kashe wannan, ka sari wannan dan biyan buƙatar ka na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda idan ya faɗi magana Allah baya canjawa, komai ya faɗa gaskiya ne. In ya ce za ka shiga aljanna, aljanna za ka, in ya ce wuta za ka tafi, wuta za ka tafi. Ya ce, ya faɗa a ma'anar wani hadisi, mutum biyu, ɗaya ya zo yana buƙatar ya kashe ɗaya. Annabi ya ce wa'innan biyu gaba ɗayansu duka ‘yan wuta ne. Ya ce idan da ɗaya daga cikinsu zai sa'a ya kashe ɗaya, ma'ana yana burin ya kashe shi, shi ma yana burin ya kashe shi, sai ya kashe ɗaya, ɗaya bai samu dama ba. Ya ce alƙatilu wal maqtulu fin nari, da wanda ya yi kisan da wanda aka kashe duka suna wuta. Sai dai a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka kashe shi, shi kuma ba da niyyar ya yi kisa ba, ma'ana ya zo wucewa ko ya wani abu, to shi wanda ya yi kisan to ya ɗauke zunubin wannan mutumin ya dawo kansa, ko kuma ya ɗauki zunubin kashe mutum. Kashe mutum kuma musulmi makomarsa wuta ce. Kai mafi tsanani a cikin harka shine wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wala anahu, ya tsine masa, kuma ya tanadan masa azaba ta wulaƙanci. Wannan abin da kake kallo ba ɗan ƙarami ba ne ba. Kana da lokaci ɗan uwana, ka tuba ga Allah, Allah zai karɓi tubanka. Kana da lokaci wanda duk ka san ka zalunta a baya ka je ka bashi haƙuri. Wallahi sai na mutu sai ka mutu. Da yawa zaka ga ka sari wani an ce ya mutu, yana tafiyarsa akan hanya ya taho daga kasuwa kun tare shi saboda biyan buƙatunku ko biyan buƙatun wasu. A nan kirana na ƙarshe shine 'yan siyasa, ku dubi Allah da annabinsa, ku taimaka mana, ku bari mu zauna lafiya, ku ƙyale samarinmu. Duk abin da ba za ka sa ɗanka ba, kar ka sa ɗan wani. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukanku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Fal amiru ra'in, shugaba mai kiwo ne kuma za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Allah ka shirye mu, ka shirye samarin mu baki ɗaya, ka datar da mu bisa hanyar da ka so ka yarda da ita, ka ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi masa biyayya a cikin kowane zance da kuma hani da yi. Allah ka hane mu da saba masa, alfarmarsa sallallahu alaihi wasallam. Ina mana fata ta na alkhairi, ina cewa Allah ya kaddara saduwar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.